To mata, na wanke laifina a wurinku. Jinkirin kawo wannan sirri mai suna reshen daɗi ya sa na samu ƙalubale da cece-kuce daga wurin mata da yawa waɗanda suka yi amfani da wannan sirri na reshen daɗi a baya, suka ji daɗin amfani da shi, suka kuma samu ci gaba da matsayi da daraja a ɗakunan mazajensu. Sun ta damuna saboda suna so su ƙara siya, wasu kuma suna so su yi wasu jagoranci su siya. Wannan tsaiko na rashin kawo wannan sirri ya samo asali ne daga malamin da ke haɗa shi ya yi tafiya ƙasar waje. Alhamdulillah ya dawo ba tare da ɓata lokaci ba, yana dawowa na je na bashi kuɗi booking, kuma Allah ya bashi nasara an sarrafa wannan sirri har da ƙara masa wasu sinadarai a cewarsa fiye da na baya. Wannan sirri reshen daɗi waɗanda suka yi amfani da shi a baya sun yaba shi ta ɓangarora daban-daban. Ɓangare na farko sun ce yana matse mace ciki da waje. Kamar yadda muka sani, buɗewar gaban mace yana ɗaya daga cikin abun da ke jagorancin sa namiji ya tsane ta. Sun ce yana matse mace ciki da waje, wacce ta hayayyafa ko wacce ta yi wasu al'amura a baya tana so ta yi aure ba ta so ango ya gane, ko kuma wacce aka yi wa fyaɗe aka yaudare ta, ko wacce wani saurayi ya mata daɗin baki da soyayya ya yaudare ta. Sannan suka ce na biyu yana maganin namiji mai rowa. Mai rowa ya ɗaura hannu kamar ɗan dambe. Suka ce kuma yana magance matsalar namiji mai neman mata na waje. Sannan ne suka ce wace kishiya ta ƙwace ko yake walaƙanta ki ko bai baki daraja ki ko muru ba, suna sa namiji ya baki cikakkiyar kulawa. Wani lokaci ma sai ya tsala ado ya zauna ya ce kawai yau wannan adon naki ne uwar gida, a ci gaba da shan soyayya. Sannan suka ce wannan yana sa ki hau karagar mulki a gidanki, mijinki ya ɗora ki a kan ƙololuwar matsayi ya ce wannan matsayin naki ne. Yana sa kyautuka mara misali, sai dai ki ta ganin abubuwa yau gobe jibi miji yana baki babu misaltawa saboda jin daɗin ki a koda yaushe. Sannan sun ce yana sa ki kafa babbar fada sansani a zuciyar mai gida, ya zamana ko da yaushe ke ce a ransa ko yana tare da wata. Sannan suka ce bugu da ƙari wannan reshen daɗi ɗin yana sa ki zama tauraruwa 'yar gaban goshi a wurin namiji da yawa, zai zamana baya kula wata saboda ke, kuma da yawa baya so ya ga ya kasance da wata sai ke. Kamar yadda kuka sani, ya samu ne daga cibiyar Babangida S Naira, likitan mata, shahararren dafta mai sharewa uwar gida, amarya, zawarawa da shi kanshi mai gida hawaye. Wannan magani mallaka ce sadidan sahihiya. In kina so ki riƙe namiji ya riƙe ki gam ya maƙale miki mutuka raba takalmin kaza, ki amfani da reshen daɗi. Allah ya samu dace. A tura wasu darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.